Prison, kurkuku ko kuma gidan yari in ji Hausawa. Shin kun taɓa tunanin irin wahalar da ake sha a prison? Da irin abubuwan da ka iya faruwa da mutum idan ya tsinci kanshi a irin wannan yanayin? Taɓijan. Yau dai ga mu ga 442.
Yin shine Arewa International.
Wanda ya tsinci kanshi a prison na tsawon watanni 8, kuma ba ma a ƙasarsa ba fa. Kai ka sha wahala fa.
Sosai.
Kun san an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ku biyo mu a cikin shirin Mahangar Zamani na yau don jin irin abubuwan da ya fuskanta. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu. To masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da ni a cikin wani sabon kashi na shirin Mahangar Zamani. Kamar ko da yaushe, a Mahangar Zamani mukan taɓo duk abubuwan da suka shafi rayuwar matasa a wannan zamanin. To kamar yadda na faɗi dai a farkon wannan shirin, a yau muna tare ne da Mubarak Abdulkarim wanda aka fi sani da 442.
442.
Ha, to 442 dai shahararren mawaƙi ne a Najeriya, kuma yakan yi waƙoƙi akan abubuwan da suka shafi rayuwa, kan abubuwa daban-daban dai na rayuwa a wannan zamanin. Sannu da zuwa, 442.
Yauwa, sannu da zuwa.
To 442 dai, a baya ka tsinci kanka a wani yanayi marar daɗi don ka yi trending sosai akan shafukan sada zumunta. Wato ka tsinci kanka a prison a jamhuriyar Nijar.
Okay.
Da farko dai ka ba mu labarin me ya faru haka tsinci kanka a prison.
To, na tsinta kaina a prison sanadiyan harkan passport ne da wasu organizers suka so su ɗauke mu wasa. Za su kai mu wasa Europe. Za mu je tour. Akwai wani artist ɗinsu a garin Niger, Bombino, babban artist ɗinsu ne, like international artist. Yana zuwa Italy, yana zuwa France, yana wasa a Dubai haka. So, ya duba da yanda suka ga mun je wasa a garin, seven states muka je wasa a garin. So the audience da muka yi pulling a garin sun yi mamaki irin audience ɗinmu. So shine suka ce za su yi inviting ɗinmu. In muka zo garin muka yi wasa sai su haɗa mu da Bombino sai mu tafi tour. To, instead of su yi amfani da Nigerian passports ɗinmu su nema mana visa, sai suka yi deciding a yi mana passport ɗin Niger, wai sai ya fi sauƙin samun visa.
Kuma a lokacin ba ku san cewa laifi ba ne?
Ni ban san laifi ba ne, saboda ni na ɗauka normal abu ne wanda saboda ina ganin mutane da dual citizenship, zan kai ga wani wannan passport ɗin da wannan passport ɗin normal. Ni ban taɓa tunanin laifi ba ne a ƙasa, ban taɓa tunani ba. So da na je suka mana takardar haihuwa da kuma na cards ɗinsu, national ID card ɗinsu kenan. Sai muka je Yamai inda DST inda ake yin passport. A zuwa gurin ga officers ɗinsu 442 duk sun gane ni, suka yi hotuna da ni. "Ah, me ka zo yi?" Na ce ai na zo yin passport ne. "Passport ka zo yi?" Eh. To ya aka yi ka samu wa'innan takardun?
Daga nan aka samu matsala.
Na ce a organizers suka mana na wasa, za mu je wasa. Sai aka ce to in ba da number organizers. Na ba da number organizers, aka kira su a Maraɗi, aka neme su aka rasa. Sai aka ce to bari za su yi bincike. Kwana 3 suka yi bincike, da suka gama bincikensu aka ce to ba a gansu ba. Yanzu za a kai mu kotu a gabatar da mu. Muka je aka kai mu on a Friday, that was 18th November. Suka kai mu. Da suka kai mu sai aka ce wai za a yi bincike procureur. Ina zuwa shiga na kawai sai ya ce, ah, bai ma tsaya saurare ni ba. Kun zo ƙasanmu? Okay, okay, ƙasanmu kuka zo. A mun fi ku arziki, mun fi ku arziki, mun fi ku arziki. Kaso za ku, kaso za ku. That was the first statement da ya mun.
To.
A'a. To, to, nawa ta gani. Aka ce to mu koma mu fita office ɗin shi. Muka fita aka ce to za a tura mu gurin judge. Aka tura mu gurin judge. Muna zuwa gurinta ita kuma sai akwai wanda ya raka mu gurin. Wani ɗan garin ne ya raka mu gurin. To a ranan sai aka turo da lawyer. Da aka kai mu on Friday aka turo da lawyer sai aka cire shi. Mu aka bar mu. Sai aka ce lawyer ya zo ya tsaya mana dukan mu uku. Da ni da manager na Ola of Kano. Ashe, ashe ƙarya ne. Ya zo ya tsaya mashi ne ya cire shi. Mu kuma sai aka ce to za mu tafi. Na ce mata to ba za a iya ba da bail ɗinmu ba ko wani abu. Ta ce a ai mu ba 'yan ƙasa ba ne, don haka dole sai an kai mu Prison tukunna, nan ne za a iya ijiye mu tukunna.
Prison.
Ce to shikenan, ba matsala. Suka kai mu. Muka je muka dinga jira, muna ta jira, muna ta jiran kira, su kira mu ma a ji feedback ko ya ake ciki. Shiru, wayoyin mu an ansa wayoyin mu ba a ba mu ba tun daga police station. Su bari mu kira waya, su ba mu wayan mu mu kira mu sanar da iyayen mu ko wasu lawyers ɗin mu da ke nan, sun hana wayan.
So ba ma damar a sanar da mutane a Najeriya.
Ba daman a sanar, ba daman da a sanar da 'yan Najeriya, sun hana mu wayoyin mu. Ce to shikenan, ba matsala. Muka zauna a gidan nan sati ɗaya, sati biyu. Ina ji sai cikin wata, ƙarshen wata.
Wata na takwas.
A'a, ƙarshen first month ɗinmu ina ji after 23 days sannan ta kira mu, judge ɗin take so ta saurare mu.
Okay.
Ya aka muka ce mun gaya mata gaskiya, ga number ɗin organizers, gashi gashi gashi.
Ku ba laifin ku ba ne.
To takaddun da aka mana, takaddun sai aka mana amfani da number wani mutumi a matsayin shine kaman guarantor ɗinmu.
Guarantor.
Eh, so shi kuma an kira shi ya yi denying ɗinmu wai. Na ce to mu ma ba mu san shi ba, mu ma an haɗa mu da shi, an ba mu kuma information ɗin shi gashi in case ba mu sani ba. Ta ce to shikenan, suna kan bincike. Aka ce bincike yana ɗaukan wata 3 zuwa wata 6. Ce to muka koma gidan kaso fa wata 3 ana bincike ba a gama bincike ba.
Amma a cikin wata ukun nan kun samu kun tuntuɓi mutane a gida?
A cikin wata 3 akwai irin ɗan telesant da ake ɗan bari prisoners su ɗan je su ɗan yi waya. To a nan ne na samu na kira mama na, na gaya mata ga halin da nake ciki. Ta ce
Amma hukumomi a Najeriya ba su yi ƙoƙarin sa baki ba?
ba wanda ya sa baki.
Na'am.
Babu.
To 442, na dai san cewa muna gani a TV kuma muna jin labarai cewa prison dai ba wurin da mutum zai zauna ya ji daɗi ba ne. To ka gaya mana yaya rayuwa ta kasance maka a wannan wurin.
To gaskiya alhamdulillah zan ce, sabida a cikin prison da na shiga, sai ya zama na cewa duk fans ɗina ne ma a ciki. Sai ya zama na cewa in ma an kawo sabon prisoner sai an zo an kawo shi ɗakina, an kawo shi gurin 442, ko kuma 'yan Najeriya da yawa suna can a prison. In sun zo sababbi wanda na tadda a wurin za su zo gurinmu. Gurinmu suke zuwa an san abinci da wasu waye, saboda su iyayensu ma ba su san halin da suke ciki ba ma. Su ba ma a sani ba a gidan ma wai an kama su ma suna prison. Kuma ba a taɓa kiransu ba. Akwai wanda shekaran shi 2 ba a taɓa kiran shi an ji me ma ya kawo shi ba. Tun daga aka kamo shi aka ijiye shi a gurin shiru yake. 'Yan Kano ga su nan da dama. Inyamuran nan su ma duk ga su nan.
To su sun je Nijar ɗin ne suka shiga matsala ko ya?
Sun je suka shiga matsala daga zaki ga wanda ya ɗauki magani, ɗan Katsina ya ɗauki magani zai je sai da Panadol. Amma wai bai tafi da takardar saidawa ba, an kama shi an tura shi prison.
An kama.
Za ki ga wani tela ne ya ɓatar da atamfa ɗaya ne na wani, an kama shi prison ne. Za ki ga wannan su an masa shirin sata ne, an kama su prison ne. 'Yan Najeriya mu da dama suna cikin wannan halin a cikin prison. Wasu sun haukace. Wasu a cikin prison ba abinci. Wasu sanadiyan sabida abinci luwaɗi suke yi sabida a ba su abinci a cikin prison.
Subhanallah. To game da yanayin rayuwa, yaya batun bacci da su abinci kun samu a ce kowa na da gadon shi ne kuma yaya just a rana idan kun tashi da safe ma dai tukunna, yaya rana ɗaya take kasance mutum routine ɗinku?
Routine. To da safe za a tashi, in bayan an yi sallar asuba an koma bacci.
Jam'i ake yi?
To ba ma space ɗin sallan ne. Masallacin bai da girma a cikin prison ɗin. So kawai gurin kwananka gurin sallanka. So in kana da gurin kwanan ma kenan, saboda wasu a kwata suke kwana, wasu a bayi suke kwana.
Wato ba wai ko na zata kowa na da katifarsa.
Wani katifa. Wasu a bayi suke kwana fa na ce maki.
A ƙasa kuka dinga kwana?
Wasu a ƙasa, a ƙasa muke bacci, a ƙasa muke kwana.
A ƙasa kuka dinga bacci?
Kuma ƙasan tiles ne kawai. No, farkon ɗakin mu siminti ne ma kawai da tabarma. Shi ma nan sai da muka biya kuɗi, da yake akwai kuɗi a jikinmu da muka je da shi cikin prison ɗin, shi zai muka biya aka ɗan ba mu space tabarma ɗaya ni da Ola. Space ɗin tabarma ɗaya ni da Ola muke kwana a ciki. A nan za ka ije kayanka, bokitin ruwan wankan ka, komai duk a wannan space ɗin za ka ije shi. So daga baya ne aka samu wasu suka zo suka canza mana ɗaki, shine VIP ɗaki ɗin inda zan iya samun space ina size ɗin tabarma ni kaɗai.
Kuɗi ka biya aka baka wannan ɗakin ko kuma don matsayinka?
Dole sai ka biya, dole sai ka biya kuɗi ne.
Wa ake biya kuɗi?
Za ka biya ma shugaban ɗaki kuɗi. Shi ne za ka biya ma wannan kuɗin 30,000. Na biya, Ola ma ya biya 30,000 sefa. Sannan aka ba mu wannan space ɗin.
Su wa'annan to ya aka suka zama suka har suka samu suka mallaka ɗaki har suka zama shugabanni a prison?
To kin san akwai sarki.
Akwai sarkin prison ɗin. So kamar doka ne na gidan kaso, kowane gidan kaso akwai sarki. Sabida prisoners ne da yawa, irin hayaniyan prisoner, sarki ne zai settling case irin wannan abubuwa.
Shi ma prisoner ne?
Shi ma prisoner ne. Shi ma prisoner ne. So irin wannan abun to su ne in charge of wannan kuɗin. Ana amfani da shi ne wai a siya omo, a wanke ɗaki ko wani abubuwa. So haka muka je daga bayan aka maida mu ɗakin. Ɗakin ma kamar ɗakin Christian ne suke amfani da ɗakin, suna church ɗinsu. Shi ne most cleanest room a cikin prison ɗin. So a ciki muka tashi kullum. Za su tashi in ma mun yi asuban mu da safe, su ma ƙarfe 9 za su fara bautansu har zuwa 11 haka.
Mm. To batun abinci fa?
To batun abinci, da farko dai da muka je akwai wanda ke zuwa yana kawo mana abinci, wanda ya ji labarin abin da ya faru da mu yana ɗan zuwa shi ma. After some days da aka tura mana kuɗi a account ɗin shi, sai ya daina zuwa, ya gudu da kuɗin.
Fan ne?
To ni na san shi ne ta hannun wani artist ɗin garin.
Ko kun san shi? Mm.
So shi ma sai ya zo ya riƙe kuɗin ya daina zuwa. So sai muka fara cin abincin cikin prison ɗin.
Ya abincinsa yake?
Sokobo. Kamar irin talge ne na tuwon masara.
Mm.
Ruwa-ruwan nan haka za a baki shi, shi kenan.
Miya fa?
Za a ba da miya daga baya, amma talgen nan in ka bar shi ruwa-ruwa yake, za ka iya wasu suna barin shi ya daskare sai ya kama jikin shi, ko kuma wasu su sa siga su sha shi haka.
To.
So ni na fi sa madara da siga a cikin shi in sha. Ban fiye cin shi da miyan ba saboda miyan
Shi ake baku sau uku a rana?
shi ne in aka ba da koko da safe, sai shi in shi ne na rana shi kenan.
Ba abincin dare.
So biyu ake ba da abinci ai.
Kuma mutane su iya rayuwa su ci abinci sau biyu?
So biyun ma ai ba kowa ke samu ba.
Subhanallah.
Akwai layi ake yi, ana ture-ture, ana layi mai ƙarfi ya ɗauka, wanda kuma in baka samu ba, baka shiga layi ba, ga masu pipe da tiyo suna duka in baka shiga layi ba irin wannan abun. So in baka samu ka kai ka samu ba kuma abinci ya ƙare, shi kenan.
Mm. To 442, menene memory ɗinka mafi marar daɗi da ya faru da kai a cikin prison da ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Da ba zan taɓa manta da shi ba shine sanda aka ce wai na mutu a cikin prison. Aka ce na mutu, abu ya tafi viral, hankalin masoyan mu, iyayen mu, kowa ya tashi. Sai kuma in terms of rashin lafiya na, in ya tashi magani sai na sha wuya nake samun magani.
Kana da rashin lafiya ne?
Eh, ina da rashin lafiya, so in ya tashi mun ban jin daɗi, magani da ƙyar nake samu. Sai da su mamanmu suka zo ne sannan na fara samun sauƙi, suka zo mun da magunguna.
Ok, iyayenka sun zo sun ganka ma a prison ɗin.
Mamanmu watansu wajen 2 a cikin Nijar.
Allah sarki. Mm.
This is Arewa International a Niger Prison. Muna gani ko yadda muke a Sahara a kaso muna jikewa saboda Arewa International. To wannan bidiyo sai mun kai international da Olaf Kano sai za mu yi post saboda Arewa International.
Dalla dalla 6 months yanzu kalli yadda muka tsufa.
Saboda passport, saboda harkan passport. To wannan bidiyon tarihi zai zama insha Allah nan gaba. So don haka ku sai.
To 442 dai ina ji kamar lokaci yayi da ya kamata mu je mu ɗan sha ruwa mu ɗan huta tukunna kafin mu yi da jin wannan labarin naka mai ban tausayi ko?
To shi kenan. To.
To masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa da mu, ku dakace mu. To masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Mahangar Zamani. Kamar yadda kuka sani, a yau muna tare ne da mawaƙi ɗan Najeriya 442.
Mm.
To a yau kuma muna magana ne akan zamansa a gidan kaso da ya yi a Nijar na tsawon watanni 8 da irin abubuwan da ya fuskanta a wannan lokacin. To kafin mu je shan ruwa, ka shiga wani babi mai ɗan sosa zuciya.
No.
To yanzu zan so in sani, shin a wannan lokacin me ka dinga yi ne na kashe lokaci?
To in na sha kukana, na sha kukana, sai in ɗauki biro da takarda. Wannan church ɗin da na ce maki suke zama a ɗakin da muke zaune, to su suna da ƙungiya na Christians da suke kawo masu tallafi. Ko ba a ƙasa, ko wane ƙasa kake da yake akwai 'yan Ghana, Cameroon, ko ina Togo, to suna kawo masu tallafi. To su ne suka zo a ciki ne suka aka wani ya gaya ma wani cewa ni mawaƙi ne, babban pastor ɗinsu sai ne ya kawo min 80 leaves ɗin nan da pen.
To in na ɗauki littafina sai in fara rubuta waƙa. Ina ganin abin da ke faruwa, ina jin laifin da ya kawo wannan, wannan yanda aka mai sheri, wannan yanda komai. To ina ɗaukan inspiration a cikin wannan nature ɗin sai in rubuta waƙa. Abin da nake kenan cikin dare ko da yaushe na tashi in na yi sallah na, na yi sallah na, in rubuta waƙa na sannan sai in samu peace of mind.
To ka taɓa ko sau ɗaya tunanin cewa shi kenan ka shiga kenan ba za ka fito ba?
Eh wallahi, sabida yanayin garin, yanayin slow system ɗin abunsu. Irin ni ban ɗauke shi abu ba ne da ya kai ya kawo. Like da nake fitowa bayan an sake ni, da na fito ma ni ban san, ina mamaki kamar trauma irin ni ne na fito irin jama'a irin sai dai a bi ni duk inda zani da bindiga ake bi na. Amma yanzu na fito irin ni freedom irin abun nan. Da na tashi fitowa cikin garin akwai wani immigration officer da ya tare mu a border. Da ya ga irin customs ɗin nan da suka san mu Hausawa duk sun zo suna hotuna suna irin barka, barka, barka. Yake cewa me ya faru da wa'innan? Shi ina ji ɗan nan ne, ɗan South ne. Shi ne suka gaya mashi ai an kama su ne harkar fa. Ya ce passport? Eh. Ya ce ba ma su yi ba attempting to. Ya ce so nawa shi za a zo a kira shi 'yan Nijar sun yi passport ɗin Najeriya suna zuwa Makka suna zuwa Saudiya ana kiran shi sai dai in ya kama passport sai a kira shi a ce ya saki passport daga sama. Ya ce amma su on the attempt ba ma su yi ba. Kuma organizers ɗin da suka masa abun ne 'yan garin ne. Ya ce ah, this is something to write home about. Ya ɗauki number mu, ya ɗauki information ya ce sai ya yi magana da manyan shi akan wannan abun saboda ya ce an ci zalin mu.
Amma kana ganin akwai wani dalili da ya sa haka ya faru da ku?
To gaskiya a
Tunda an ce ba abin da ya kai ya kawo ba ne ƙila a can, wataƙila.
Gaskiya dai akwai wasu abubuwa a ƙasa saboda ba wanda ya shiga magana. Like I have all the Allah na gode ma ɗan connections ɗin da nake da shi irin sosai da manyan mutane da waye an yi fighting a je a hitting ɗin amma mene akwai wasu a behind riƙe mun da aka yi. Already ni kin san ya zama na cewa ni wanted ne a Kano. An ce wannan former wannan censorship board suna nema na waye waye. To a lokacin ne ɗan period ɗin ne sai abun ne ya faru. So akwai abubuwa da suke zuwa kunne wannan ne an ce ne a riƙe ku.
Duk da dai wannan zargi ne.
Eh, an ce ne a riƙe ku, an ce zargi ne. To amma mene, it was obvious that even the embassy ba su zo ba. Ba wani abu, ba wani attempt. Duk wani abu da mutum ya ɗauko girgirgir zai shiga magana sai kiga kai akwai lawyer ma da mun bashi kuɗi ma ya ƙi zuwa ya gan mu, ya ci kuɗin mu muna prison an tura mashi kuɗi ya zo ya tsaya a kan case ɗin mu ya ci kuɗi ya ƙi zuwa.
To 442 dai wani babban darasi ka koya daga wannan zaman naka a prison?
Gaskiya ni darasin da na koya shine a rayuwa kawai ka ji tsoron mutum, mutum, mutum dai ko mutum abin tsoro ne saboda mene mutanen da nake tare da su kafin abun ne ya faru da ni wanda ina jin daɗin zama da su muna abokantaka ana harkan arziki. Wai matsalar nan ya shige ni ya faru da ni jarabta ne daga Ubangiji yana kan kowa. Wallahi kowa ya juya bayan shi a kaina. Ba wanda ya zo ya shiga, ba wanda ya iya tasowa. Ni da ni ne wasu mawaƙan Arewa wannan abun ne ya faru da su. Na tashi ƙafana wallahi ina ji na shiga Nijar ban shiga ba na shiga sau uku. Shiga da fita in je in duba su ziyara kawai.
A cikin abokananka kenan ba wanda ya zo?
Babu wanda ya zo sai wani mutum ɗaya shi ma ya dawo daga Saudiya ne sai ya zo ta ya sauka ta Nijar sai ya zo wurin mu wata gwan. Shi ne kaɗai ya iya zuwa wurin mu. Amma wanda muke tare a gari ɗaya ma da su a sanda abun ya faru apartment ɗin da muka sauka a Niamey ba su zo ba ma kaya ma su kawo mana kayan da za mu canza sai da muka yi sati 2 kaya ɗaya ne a jikinmu.
Shin yanzu da muka fara maganan abokananka ina Safara'u ne? Kwanan nan sai muke ta ji a shafukan sada zumunta kamar ta ɓaɓe muku. Shin me ya haɗa ku ne? Duk da dai bata nan ta faɗi nata ɓangaren ko ta kare kanta, kai mu ji daga naka baki.
Safara'u ba ta neme ni ba tun da na shiga prison.
Amma da ka fito kai baka neme ta ba?
Wa ya kamata ya nema wani wanda ya shiga ya fito ko wanda yake waje? Wallahi ba abun da ya haɗa ni da Safa. Babu. Babu abun da ya haɗa ni da ita. Kawai dai we are not in communications. Shine tun da abun da ya faru da ni ba mu communicating ba har na fito ba mu communicating ba shi kenan that's all. Wallahi amma ba abun da zan ce miki gashi wai ya haɗa ni da ita. I feel like she's chasing whatever she's chasing. I wish her well. Ni ma I'm chasing my dreams kuma Allah ya ba kowa sa'a shi kenan.
Amma menene abin da ya janyo matsala tsakaninku ne?
Wallahi ni ban sani ba, ni ban san meye matsalan ba. Ban san meye matsala ba. Abu ne wanda dai duniya na kallon abun da ya faru when abun da ya faru da ita ya faru da ita ɗin nan.
Kowa na ganin yadda muka taimaka mata in terms of abubuwa. To amma dai da abun nan ne kuma ya faru da ni. So ban samu wani support daga gurin kowa ba. Kowa in general, kowa.
Kana nufin Safara'u bata goya maka baya ba a lokacin? Bata neme ku ba ne?
To ai bata da ƙarfin ma da za ta iya, bata neme mu ba kuma, amma bata da ƙarfin da za ta iya play role ɗin a cikin wannan case ɗin. Kuma ba wai ina so wai ta zo ta ce wai ta ciro mu, bata da ƙarfin da za ta zo ta ciro mu ko wani abu. Amma dai mene abu ne wanda as in kawai mutum dai, mutum ya kamata ya nuna wani abun shi akan irin wannan abun da ya faru da kai. To amma mene ban san me dalilansu ba. Dukansu gaba ɗaya Northern artists a cikin wannan abun sun juya mun baya kamar irin they feel like I'm a bad influence to the society, haka suke kallo na. Amma lokaci ne zai faɗi, time will tell.
To yanzu idan na kawo maka Safara'u a nan na zaunar maka da ita, za ku yi magana lafiya lau?
A za mu zauna mu tattafa mu yi labari.
Tun da ka dawo kun haɗu?
Wallahi ba mu haɗu ba. Ban san inda take ba wallahi.
To a iya cewa rashin zuwa ganin ka ne ya sa kuka samu matsala da ita?
Ai ba mu samu matsala ba. Ko bidiyon freestyle da ya fita a draft ya kamata Ola ya ije shi sai ya sake shi.
To amma me yasa ka yi wannan bidiyon in hakan ne? Da ka yi, don na san kamar ita ce ta fara yin bidiyo ta faɗi maganganu a kanka, ko kai ne ka fara yi, amma dukan ku dai kun yi kuna mayar ma juna da martani.
A ni ban mayar ma kowa da martani ba.
Amma a cikin bidiyon ka kira sunanta.
Music, a ni ban kira sunan kowa ba wallahi.
Ko?
Wallahi ban kira sunan kowa ba. Music is a way of communicating kuma ka yi relating, ka expressing kanka. So I feel like duk abin da ya faffaru da ni ina expressing ɗin shi ta music ne.
To yanzu tun da ka fara maganar waƙa, bari mu dawo wannan fagen. Yanzu ya ake ciki da harkar waƙar naka?
Yanzu harkar waƙa abu ne da ya gaba.
Har ka yi dariya.
Abu ne da ya gaba, ya nisa, ya fi da gaskiya sosai. Kuma abu ne wanda zai jawo ma industry ɗin mawaƙan Arewa babban tarihi ma as a whole. Sabida kin ga ai yanayin abun Nigeria muke wazobiya. We are far left behind a industry in a whole. Industry in a whole. Headies ana nominating yanzu wanda ya ci Rookie of the Year wani Inyamuri ne. To mu Arewa fa at least ko banza dai za a ce eh namu ne. To amma mene mu mun dawwama da kasuwan mu, muna tunanin kasuwan mu is mu we are settling down for less, which the big fish is out there. Mamman Shata a da fa ya je America ya wasa gaban Turawa har suka ɗauki digiri suka bashi a da. So me yasa yanzu ba za a yi a zamanance ba? Like kin gane me nake maki taɗi? Like we are far left behind. Mu muna ja baya da kanmu. Wai muna so culture ya ja mu baya. No, we have to look like them and mu ma mu samu abin da ake samu a industry ɗin tare. Endorsement deals ga su nan kaca kaca, like the music business ne, suna ganin shi wasa ne amma za su gane cewa babban harka ne.
To tun da ka fito ka yi wani album ko ka yi wasu waƙoƙi?
Yeah, ina fitowa kwaɗayin studio nake ta yi, na je na yi Prison Vibes, na saki waƙa biyar. Sai ya faru, za su sha mamaki, Li'ilafi, waƙa biyar, sai kuma na zo na saki wani sabon single yanzu can musu.
To ka ɗan rera mana wani abu mana tun da ka zo baka mana waƙa.
Sai ya faru, sai ya faru, tunanina ya ƙaru, ya ƙaru. Masu sona kuma sun ji mu, sun ji mu mun sha kuka wa ke son mu. Allah ne mai son mu. Kowane allazi da amaninsa, kowane ɗan adam da ƙaddaransa. Mun ɗau namu mu mun fahimta. Gidan kaso gidan makaranta ne. Ina da labari wasu da yawa sun bani mamaki. Ashe sona duk a baki ne. Matsala da ta zo suka share ni. Kowa ya san da sani. Duk za mu fito kuma za mu faɗi. Mun canza rawa mun canza kiɗi. Ta canza gida ta kwance zaninta. Daraja aka ɗaga ma fofotu an kama an kai kotun an ɗaure. Allah ya kwance ba dan shi ba da na zauce. Kin ji?
Ya kamata a aika min waƙan nan ta WhatsApp.
To shi ke nan.
Masha Allahu. To yanzu menene babban burinka musamman a wannan fagen na waƙoƙi?
To gaskiya ni burina abu ɗaya ne, abu ɗaya ne ke cin mun tuwo a ƙwarya. Kawai ni burina, Arewa ta tafi international. Ni shine kawai burina a rayuwar harkar waƙa ma. Ni in Allah ya mun wannan ya gama mun komai. Kuma I need the northern support wanda dole sai da su za a tafi international ɗin nan. In baki manta ba yanda na gaya maki Mamman Shata ya je yayi tun da yayi kuma ya riga ya buɗe ƙofa kawai kuma za a bar wannan legacy ta mutane a banza. Saboda ba wanda ke neman ya ƙara komawa inda ya je a da.
Kin gane? To amma kuma in za a yi, sai an je a zamanance. Yaran nan ga su nan suna zuwa su Seyi Vibez, yaran nan daga tasowan za su je su yi shut down O2 Arena London, suna waƙa da Turanci da Yarbanci. Wannan su Phyno suna yin Turanci da Inyamuranci. To nan Arewa fa kuma mun fi su yawa, mun fi su population. So ni abin da ke damuna kenan. So mu ma dole za mu shiga cikin map ɗin, dole a yi da mu Wazobia mu uku. So dole shine abin da nake so, Arewa sound ɗin mu ma ta shiga kunnen Turawan nan, yanda suke jin Yarbancin nan su bi, su ji Inyamuranci su bi, mu ma su ji Hausan namu su bi. To kin ji dream ɗina kenan in sha Allah.
To 442 dai, yanzu mun kusan zuwa ƙarshen wannan shiri. To kafin mu tashi dai, zan so, na san a cikin masu kallon mu akwai matasa da dama da suke so su shiga fagen waƙoƙi.
Yeah.
Ka ba su shawara.
To gaskiya shawarar da zan ba su shine suna ƙoƙari, suna abu mai kyau. Sabida kafin in je in fito wata 8 ɗin nan, sababbin yara sun taso wanda suke waƙa suna zafi a Arewa, kuma they believe sound ɗinsu na fito na ji su normal za su yi. To abin da nake so in gaya musu shine su dage su ci gaba da abin da suke yi. Never give up, sabida mene? Target ɗinsu, aim ɗinsu in sha Allahu ta kusa cika. Arewan nan dai dama so ake dai a ji ta beyond Arewan. In sha Allahu kuma ya kusan zama normal. Kawai never give up, a ci gaba da addu'a, a bi iyaye. Shikenan buri za ta cika in sha Allah.
Na'am. To 442, ka san an ce laifin daɗi ƙarewa.
Eh wallahi.
Gaskiya shirin nan ya yi daɗi sosai.
Sosai, sosai.
Kafin ka tafi, ɗan yi mana wata waƙan mana.
Eh. Eh.
Kaɗan mana rapping.
Muku rapping?
Eh, freestyle.
Okay. Mafarki na zai tabbata ne, a kwana a tashi zai kai ni guri. Ni dai addu'a na ya zo da wuri, in ya zo da wuri ya zo da kuɗi. Maƙiya na nake son duk su gani, ya tabbata na zama abin gani. Turawa da su nake son sha'ani, suna jin waƙa na suna shagali. Arewa International za ta je, wasu ba su so jirgi ya ɗaga. Wa ya san za a je ni har a faɗa? Fans masoya na ba sa gudu ba. Na ji hakan shi sa na faɗa, mafarkin zuciya ba zai mutu ba. Arewa, Arewa, Arewa ina kuke 'yan Arewa? Ku taho ku gani, tare za mu kai a tare za mu. Legacy Mamman Shata ya dasa, yanda Fela ya masu can a kudu. Wa ya san za a ji ni har a faɗa? Wa ya san za a gan ni har a haka? To wannan freestyle ne wanda nake so in relating ɗin shi, zan yi recording ɗin shi kwanan nan sabida mafarki ne nan wanda na sami inspiration ɗin shi a cikin prison. Irin ina so mafarki na ya tabbata, a gane inda na dosa.
Na'am.
Sabida suna tunanin salon waƙa na is a bad influence to the society. To ba haka ba ne, wannan kawai an yi shi a da sabida a samu kunnuwansu ne. So yanzu kuma an riga an samu listening ears, so now we move forward. Saƙo ne, darasin rayuwa sosai.
Gaskiya kana son Arewa.
Ina son kishinta nake duk inda na je, duk inda na je.
Yana da kyau kuma. Yana da kyau.
Gaban kowa na je ina gaya masu ne duka wasu wanda suka yi making ɗin shi a internationally, nationally, ina gaya masu we are far left behind. An bar mu a baya. Why? An bar mu a baya, an mana nisa kuma we have all it takes. Muna fi su audience, mun fi su komai. An gane abin na cin mun tuwo a ƙwarya ne. Sabida mene? We can do it mu ma wallahi. Amma in sha Allahu komai ya zo ƙarshe in sha Allah.
Insha Allah, Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Allah.
To mun gode sosai 442 da ka ba mu lokacin ka, ka tako wa gari wa gari ka zo domin ka kasance a cikin shirin Mahangar Zamani, kuma da fatan idan muka ƙara gayyato ka za ka ƙara zuwa ka rera mana waƙoƙi.
Mhm. Mhm. Eh mana. Ah, gashi nan tun yanzu kun hango zamani. Ai in an je gaba za a ƙara da a ƙara hangen gaba.
Gaskiya. Insha Allahu. To mun gode sosai, mun gode.
Yauwa na gode.
To masu kallon mu, da fatar wannan episode ɗin ya ƙayatar da ku kamar yadda ya ƙayatar da ni. Kada ku manta ku ajiye mana comment a comment section domin ku ba mu ra'ayinku akan wannan episode ɗin namu na yau tare da mawaƙi ɗan Najeriya 442. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Sai na gan ku a episode na gaba.